ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kare, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. A bayan Allah muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah muna roƙonka kai ne Allah ka tabbatar da dugadugan mu kan aqidar sunna. Ya Allah ka samu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah muna roƙonka kai ne Allah, ran da zaka kashe mu ka kashe mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah ina roƙonka kai ne Allah ka sa mu tashi kiyama Ahlus sunnati wal jama'a. A bayan Allah babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddararsa a domo a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, kuma dare mai albarka. Inda ban kuskure ba muna cikin watan Rabi'ul, mun gama da Rabi'ul Awwal ko an gama da shi na walati? Muna cikin wata, wani wata muke ciki? Ku ba ku sani ba. Rabi'ul Thani, Rabi'ul Akhir. Mun gama da wata na Rabi'ul Awwal, yanzu muna cikin Rabi' nawa? Rabi'ul Akhir. Yana da kwana nawa? Kwana ɗaya ɗaya biyu. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1446, miladiyya Annabi Isa 2024. Muna cikin wata na wato Oktoba ko? Oktoba na da kwana ɗaya ɗaya. Oktoba na da kwana ɗaya ɗaya biyar. Ga munan nan masallacinmu na Ahlus Sunnah wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafin nan mai suna As-Sihru Khataruhu At-Tahassun min Kayfiyatu Hallihi. Mun gama da ta'arifin as-sihr, sannan mun gama da khataruhu, muna cikin at-tahassun min. Wanga karatu da muke yi ko da yaushe mun samu kanmu cikin wanga lokaci, abin da muke roƙon Allah kan mu fara wanga karatu shine cikakken ikhlas. Domin akwai ayoyi, akwai hadisai, muna fama muna karatu wanda yake ya danganci rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibada ne sai da ikhlasi, in ba haka baka tashi aikin banza ba lada, kuma bayan ba lada ba albarka. Kisa da ka ga ana fama a yi aiki mai burgewa, in ba ikhlasi ciki shi ka ga ya tafi haba'an mansura. Kisa aiki ko kadan ne inda ikhlasi shi Allah ya sa albarka. Shi yasa zaka ga wa'ansu ga ilimi, ga tsari, ga jama'a, ga kai kawo, amma ba albarka. Lafiya in ka tara duniya, ka tara ilimi, ka tara komai, baka damu da Allah ba, shi Allah ya dibe maka albarka.
Amma ka aje kowa gefe ka sa Allah gaba, shi Allah ya sa albarka. Shi yasa ina son ku kama Allah ku bar kowa. Shi ba abin da ke burge Allah kaman ka ce ya Allah ban ga kowa ba she kai. Yana kishi ƙwarai. Shi yasa in ka nuna kana tare da shi shi kaɗai, bai yadda wani ya cutar da kai. Haka Allah yake. Amma walakinnakum qaumun la ta'lamun. Mutane ba su sani ba. Yana mai in ba je ya raba mai wa'annan ba, in bai je yayi haka ba, in bai je haka buƙata bai biya. Sha Allah ya barka da su, su wahalshe ka kuma buƙata ba zai biya ba. Amma in ka saya ma Allah, she ka zama abin burgewa. Kun san abin da yasa annaba suka yi mu'jizozi? Ai kana ganin ba annabi sha ce yayi mu'jiza kai mamaki. Manzo Allah ya karɓi idon wani da ya fita, an caka idon wani, an jefo mashi ya shiga cikin idon wani, she faɗi. Manzo Allah ya karɓi kwayan idon ya mayar ya shafa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye wanga aikin? Aikin wane ne? Annabi Yunus ya shiga cikin cikin kifi, ya lume da shi cikin ruwa, sannan ya kuma fito. Waye wanga aikin? Annabi Ibrahim an jefa shi wuta ya kuma fito, wutan bai ƙone shi ba. Waye wanga aikin? Annabi Musa Allah ya tsaga teku hanya daidai 12, ya tsallaka ga tekunan ga tekunan, aka yi gilaso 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 gilaso, ya tsallake da kafan da gangan jikin ya tsallake. Amma da Fir'auna ya zo da kafan da gangan jiki sheshe lume. Wai wanga aikin nan? Kun sa abin da yasa suka yi wanga aikin nan? Ikhlasin su da Allah ya bar mu'jiza ya tabbata. In baka yarda da Allah ba, baka ganin mamakayyan Allah. Yasa bai wa ka ce ya Allah ina rukunka Allah, kai ne Allah, ina son ka bani $1 million. Shi kuma ka ce yayi bai yi, don kai baka da hankali. Bai yi. Ya kamata ka yadda da Allah. Yadda da Allah, shi Allah ya nuna maka wane ne shi Allah. Ka sallama ka ba Allah. Wallahi in ka sallama ka ba Allah, shi Allah ya bar ka zama abin ban mamaki. Nana Maryam da ta sallama al'amarinta ta ba Allah, shi Allah ce to zan bar ke kanki ayi mu'jizan da ba ta yi ba. Dali kun sabi na ta yi ma Allah. Wallati ahsanat farjaha, ahsanat farjaha, ahsanat farjaha man lillah. Insha Allah ce fanafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin.
Allahu Akbar.
Ta kama kanta, ta tsare kanta, ta tsare mutunci. Ba wata mace zamanin ga da kyau ta yi kai na Maryam. Ko ya kike da kyau, na Maryam ta fi ki kyau. Kin ga kina da kyau, kin balance wani wuri, wani wuri kina bubboye wani wuri, wani ma shaki makeup, ita ba ta makeup. Amma ta ɓoye kanta, ta kare mutuncinta. Allah ce wallati ahsanat farjaha. Wannan alihsan na Allah ya ce ta yi, da ta yi shi Allah ce to na Maryam zai wani mu'jiza da ke, zai wani al'amari da ke. I'm going to use you to perform a miracle. Zan ɗauke ki in yi mu'jiza. Mu'jizan nan tunda aka yi duniya ba taɓa yi ba, bayan ki ba yi har tashin kiyama. Menene Allah ce zauna ki kallo. Ai ka san sai yayin aure sannan haihuwa ko? Sai Allah ce Nana Maryam ga Jibril ya zo, Jibril ya busa, ya kama hijabinta yayi busa, aka yi aka aka. Allah ya ce to zan baki yaro. Yaron nan waja'alnaha ita wabnaha da danta ayatan lil alamin.
Allahu Akbar.
In kuna son ku zama abin ban mamaki, abin kallo, ku ƙyale mutane ku kama Allah.
Akbar.
Amma gajiyan da muke gajiya saboda ba mu san Allah ba. Wallahi ba mu san Allah ba. Muna da'awa ne. Tazumuna annakum araftum Allah wa lam tu'addu haqqahu. Mun san Allah ma ka san ka ba Allah hakkinsa. Shi dai son ka gama shi da kowa, yana kishi, ya gaya maka in ka gama ni da wani na kona ka. Aha. In ka gama ni da wani na me? Na kona ka, in ji Allah. Ya ce ni ina kishi, in ka burge wani ka burge ni, na sallama ka da kai da shi dukan kona ku. In shi ma yayi wannan aikin. Allah bai son kishiya. Sai sa mushrikai abin da zai kai su wuta kenan. Darriya shi ma abin da zai kai shi wuta kenan. Sai dai wannan shirkan nan manzo Allah na ce masa ashirkul asghar, kuma ya ce akhwafu ma akhafu alaikum. Wannan duka mukaddima ne kan me? Kan ikhlasi, don yana da muhimmanci ƙwarai. Ya kai ko da yaushe mu karatu ɗaya biyu mu yi ikhlasi, mu yi karatu ɗaya biyu mu yi ikhlasi, don shi ke gada aikin mu har mu kai gaban Allah aikin nan. In kaga aikin ka ya shiga cikin mizani, har an auna, har an maka haka, har kana cewa ha umqra'u kitabiya, duk wanda kaga yayi haka na ikhlasi kenan.
Allahu Akbar.
Wanda kuma ga ya ce ya laitani lam uta kitabiya, mushriki ko kuma dariya. Shi sa Allah ya kiyaye mu. Sannan kuma aiki in manzo Allah bai saka ba aikin banza ne. Kamar maulidin da suka taru da su yinga duk aikin banza ne.
Allahu Akbar.
Wallahi wallahi ban taba ganin aikin banzan da mutane suka sa gaba wanga shekara wanga lokacin gaba ya kai maulidi. Kuma muna ga muku aikin banza ne don ku ja jiki ku bar shi. Dalilin da yasa kuma muke ce muku aikin banza ne, ku duba rayuwar manzo Allah 23 years ne yayi maulidi. Sufyan ibn Uyayna yayi magana wancan sati na gaya muku. Yace inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa al-mizanul akbar. Inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa man? Huwa mizanul akbar. فعليه تعرض الأشياء على خلقه وسيرته وهديه، فما وافقها فهو الحق وما خالفها فهو الباطل. Yace manzo Allah da shi ake auna ibada. Kowa ya kawo maka ibada, manzo Allah shine al-mizanul akbar. In an ce mizan ma'auni. Shi yasa da aka aje manzo Allah, liman me za ka yi maulidi? To manzo Allah yayi. Jama'a me za ku yi? Za mu yi maulidi. To mu je mu duba manzo Allah yayi, ku ba mu aya, ku ba mu hadisi. Ya manzo Allah yayi shi? Ba shi nan. To me za ku yi? A bai yi ba, amma mu mun ga ya kamata mu yi, to aikin banza ne. Fama wafaqaha fa huwa al-haq wa ma khalafaha bima'ana maulid fa huwa al-batil, aikin banza. Shi yasa muna gaya musu, da ka zauna ka yi aikin banza, ka tashi kan aikin banza, ka mutu kan aikin banza.
Allahu Akbar.
Allah kiyaye. Kuma gashi na ana yi kamar ibada. Kuma yanda suke hidiman shi ma yafi wanda manzo Allah ya sa su. Ba ku gani ba. Kuma za a yi maulidin fa don kariya fa, ka ji iya shege. Inda su yi maulidin na baka ga wani abu fa, she fotocin shi hannunsu. To yanzu manzo Allah kuke ma maulidin ko shi hannai? Kaga aikin banza, shi kaga wauta na ciki, ba hankali kuma ciki. Shi kaga an kawo fatin Shehu Ibrahim ya baza kai ya haka. Da haka. Kuma wana maulidin manzo Allah. Kuma sai a tabbatin Shehu Ibrahim, a tabbatin Shehu Tijani. Har ma a dokon ruwa a ce maka kaga ruwan ga rijiyan gidan Shehu Tijani kenan. Yace in kaga ya zai baro aiki kenan. A taga zuti. A taga zuti. Bai wasa fa. In yayi to magana na zuwa. Yana jin daɗin shi ne domin dan darika da ba munafiki ba ne. Sauran munafikai ne. Allah ya kare mu baki ɗaya. To bayan Allah ga munan za mu yi karatun mu as-sihru, muna roƙon Ubangiji Allah ya taimaka muna. A bayan Allah mun kai inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama saboda sharrin mutane, saboda sharrin masu safi da boka, manzo Allah ya gwada muna in muka wayi gari tun daga safe har marece yanda za mu kare kanmu. Akwai littafi da muke yi masallacin ga sunan shi al-yawmun nabawi. In manzo Allah ya tashi tun da safe kan dare yayi ya kwanta, abin da yake yi baki ɗaya. Ina jin za a je shekara da yake ana littafin. Bai kamata ana wannan littafin na ba hankalin kaurin ba. Domin an ce al-yawmun nabawi, activities in Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam for the whole day. In ya tashi kwana, zai tashi kwana, me yake faɗi sannan ya tashi kwana? Ya yake tashi kwana? In ya tashi kwana wani addu'a ke fita bakinsa? In ya tashi kwana me yake zuwa yayi? Tun daga alwallansa da sallolinsa da irin nafilan da yake, in ya gama ya yake yi? Komi manzo Allah na da addu'a har ranan ya kare. Kuma wanga addu'o'in fa Allah ya riga ya kare shi fa. Allah ya riga ya sare manzo Allah. Addu'o'in ga da manzo Allah ke yi don mu ne. Amma in sari ne Allah ya sare shi. Wallahu ya'simuka minan nas. Wallahu ya'simuka minan nas. Ya ayyuhar rasul balligh balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Sai Allah ce mai wallahu ya'simuka minan nas. Ka isar da manzanci, kaka bar wani abu ya sare ka game da isar da manzancin da ni Allah na aiko ka da shi. Wurin isar da manzancin nan akwai cutarwa. Allah ya zan yi, me zai faru, ya zan sare kaina? Yace bar min wannan aikin nan, sare ka ni aiki na ne. Shi sa Allah ce wallahu ya'simuka minan nas. Ya'simu, ya'simu fi'il ne na me?
Mudari. Ba wai Allah zai ya kare na kama kare kake na har ranar mutuwanka. Shi sa kai aikin nan ka bar min kariya. Shi sa wanga addu'o'in ga da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, manzo Allah ya koyar da mu ne don mu da kanmu. Shi yasa barin gaya muku, duk abin da ake nema na sari, wallahi manzo Allah yayi duka. Ya ke bauyan Allah da kike kallo na, duk abin da ake ce ma tsari, tsari wanda ake yi wai don laya, a kawo laya a yi shi, a yi laya don shi, sannan a sha rubutu don shi, wallahi yayi duka. Dalilan shan rubutu, ai suna da dalilan da suke shan rubutu. Sannan kuma akwai dalilan sa laya da guru. Duk abin da suke tsoro suke shan rubutu, abin da suke tsoro suke sa layan nan, wallahi yayi bayanin duka. Wanda kuma ya ce shi dan alan ne, ya zo ya ce manzo Allah bai bayani ba. Yayi duka, yayi duka.
Sallallahu alaihi
Allah da kanshi ya ce ba kun ga ba annabin da na aiko muku ya fi kun ga son kanku. Ka gani ana suna zaune ga manzo Allah ya fi so na da yanda nake son kaina.
Sallallahu alaihi.
Manzo Allah ya fi jin kaina da yanda nake jin kaina. Ai ka san duniya dai wai so duka so ne, amma son kai ya fi kowane so ko. To wallahi yanda manzo Allah ke jin kaina ina zaunin ga ya fi yanda ni nake jin kaina. Yanda kai ma manzo Allah ke jin kanka ya fi yanda kake jin kanka. In na ce yanda kake jin kanka, tausayi don kar musiba ya shafe ka. Jin kai, in na ce yana jin kaina, ba wai na ce yanzu na yi rayuwa da sheke, a'a, ya ba mu abubuwan da za mu kare kanmu gabanin mu kai kiyama.
Na'am.
Ma'anan jin kan kenan, bai yadda mu kai kiyama a duhu ba, bai yadda mu kai kiyama a kan bata ba. Shi yasa duba ya ce ma min shay'in yuqarribukum ila Allah wa rasulihi illa wa qad bayyantuhu lakum. Duk wani abin da zai kusantar da ku ga Allah, duk abin da zai bar Allah ya so ku, duk abin da za ku sare kanku, duk al'amarin da ya kamata ku sani cikin rayuwanku gaba ɗaya, manzo Allah ce na yi duka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba rubutu ciki, ba laya, ba guru ciki. Kai laya da gurun ma sanda ya kima wani mubaya'a, aka ce da manzo Allah ka kama hannun kowa, wannan ka ki kama hannunsa. Manzo Allah ce ku duba laya na wuyansa. Da aka ga laya, manzo Allah ce ni ban ɗauka hannu nan sa hannun mushriki. Eh, an ɗaukan hannu na in saka ma hannun mushriki. She ya kama laya, da ya sunka, manzo Allah ce to kawo hannunka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shan da ya sunka laya, sannan manzo Allah ya ce kawo hannunka. Ya nuna muna komi, Allah kuma yayi shaida. Dalilin da yasa nace manzo Allah ya fi jin kaina ni da kaina da ku duka, shine ayan da Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim.
Allahu Akbar.
Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ni Ubangiji Allah na aiko muku manzo kuma ya je gare ku. Rasul manzo ni na aike shi, min anfusikum min nasabikum ta'rifuna nasabahu, kun san dangantakansa, balarabe ne irinku, mutum ne irinku. Azizun alai, kaga yana da sifofi daban-daban, amma sha Allah ya zabi wanga siffa, ya ce azizun alaihi ma anittum, azizun alaihi ma anittum, ay ma anittum azizun alaihi. In kuka shiga cikin almashaqqa, in kuka shiga cikin kunci, abu zai dame ku, abu zai zama ku bala'i, jarabtan da zai zo muku ya zo ya zama ku fitina ko ciwo ko wani damuwa ko wani abin da za ku yi ku shiga cikin wuta, ko wani bala'in da za ku yi Allah ya kusatar da Allah subhanahu wataala ya wushi da ku. In manzo Allah ya ga muna cikin damuwa, in manzo Allah ya ga za mu shiga cikin damuwa, shi ya fi shiga cikin kunci. Duba kai ka wanda manzo Allah ya cikin 23 years nan duka don ni da kai mu samu gidan aljanna. Sannan in ya ga alheri, alheri zai shafe mu. Insha Allah ce mai harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wallahi duba ya fi mu kwadayin alkhairi ya same mu. Wallahi manzo Allah na iya duban Bilal ya ce ya Bilal, na shiga gidan aljanna na ji kana tafiya cikin gidan aljanna. Yace Bilal wani aiki kai ne? Yace manzo Allah wani aiki ne? Yace na Allah ya nuna min na shiga gidan aljanna, she na ga mutum na kai kawo yana tafiya cikin kwanciyar hankali, she na ce wane ne? Aka ce min Bilal ibn Rabah.
Manzo Allah ce Bilal me kai ne? Yace manzo Allah ba wani abin da na yi wo. Ba wani abin da na yi. Bilal ba a taga zuci ba ne. Ce ba wani abin da na yi. Manzo Allah ce me kai? Yace manzo Allah ban taba alwala ba face shai na yi nafiloli da wannan alwalan nan.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce shi ya kai ka gidan aljanna. Manzo Allah ya ga wani gida bene, gidan sama irin castle na box houses da kuke gina wannan. Kun gane gida mai kyau. Shi manzo Allah ya ga gidan. Da manzo Allah ya ga gidan, shi manzo Allah ya tambaye mala'ika ya ce wanga gidan nawa ne ne? Sai aka ce li rajulin min qaumik, na wani mutum ne cikin mutanenka. Manzo Allah ya ce mutane na da yawa, mutane na da yawa, wa? Shi aka ce li Umar Ibn al-Khattab. Gidan Umar kenan. Manzo Allah ya ce ah, gidan Umar ke ga? Aka ce eh gidan Umar. Shi manzo Allah ya taka za shi duban gidan. Umar ya ce da na tambaya gidan, manzo Allah ya ce Umar da na tambaya gidan wane aka ce gidanka ne. Shi ya murmushi ya ce na taka in je in duba gidan zo maka bayani. Ikon Allah. Ya ce na taka da na je na harari gidan in duba yadda cikin gidan yake in zo maka bayani, amma ina cikin tafiya, ina tafiya da na bullo shi na ga wata kyakkyawa mace, kyakkyawa kyakkyawa sosai. Wa hurun 'in. Shi hurun 'in ya zaune gaban gidan. Shi na tambaya kuma wanga kyakkyawan nawa ce, nawa ne ne? Shi aka ce ai matan Umar kenan, gidan shi ne ko matan shi kenan, tana zaune tana jiran ka ka zo. Ikon Allah. Kagan Umar ko ba a talili ba ne. Shi Umar na saurara ya ce ya Rasulullah, ya kai manzo Allah. Umar na zaune fa tun ba mutu ba, tun ba kai kiyama ba. Shi manzo Allah ya ce da na ganta aka ce matan Umar ne. Shi ne a tun da matan shi na kofan gida ni zuwa wurin ba zan je ba. Ya ce shi na tuna Umar, na tuna kana da kishi kuma yana da kyau. Shi Umar ya fashe da kuka ya ce a alaika ugharu ya Rasulullah. Manzo Allah ina da kishi, kai kanka zan yi kishi. Ai duk abin da nake da shi ban jin daɗi ma shi na sallama na baka. Wanga bayan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jin daɗin manzo Allah kawai ya same mu da ranar tashar kiyama mu duka gidan aljanna ne. Eh, shi yasa kai ka wanda zai ta yi gaban Allah ya je ya komo, ya taka ya je ya komo saboda mu. Shi yasa Allah ya ce harisun alaikum bil mu'minin, harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim. Ka haka in haka haka ne, in ji malam bashi Allah ya kare mu da shi. Yace in haka haka ne, sai manzo Allah ce to saboda mutum mugu ne, mutum menene mugu ne. Duba kaka ji tsoron zaki, kaka ji tsoron damusa, yana zuwa kana ganin shi, amma mutum na zuwa baka ganin shi, saboda mutum mugu ne. Shi manzo Allah ce in kuka tashi da safe ku yi azkar. Cikin wannan azkarin kenan muka shigo duk abin da za mu yi in garin Allah ya waye, za mu sare kanmu har dare yayi. Wallahi yayi bayanin duka, wallahi yayi bayanin duka. Kaka bar wani malami ya maka zakin baki, zakin bakin na manzo Allah ya fi naka. Ba wani malami da muke girmamawa ya kai manzo Allah. Sai sa kai guntu ka nuna muna wani aiki shari'a ko ka samu dora mu kan wani abin da manzo Allah bai yi ba. Ban ga muku, let me tell you straight to your face, duk wanda ya bar wani malami ya dora shi kan wani aiki da manzo Allah bai yi ba, kai dolo ne. Kai menene? Dolo ne. Kai dolo ne. Bai yi ba, bai yi ba. Amma wasu malumma sun ce yana da kyau. Wane ne wannan malamin? Manzo Allah bai yi abu har wani malami na aunawa. Malami akwai ayan da aka aiko shi da shi, akwai hadisi da aka aiko shi da shi. Malami nan ka shiga kiyama an tambaye ka man huwa malan nan, wa za tambaye ka? Man rasuluk, man nabiyuk, wane ne ba annabinka? In an tambaye ka wane ne ba annabinka, suna malami zaka kira? Wa zaka kira? In an tambaye ka man nabiyuk nan ba zallan tambaya ba ne. Malaika ya haka ya riƙa babban hama yana man nabiyuka, kira shi Tijani ka gani, ka san kai ƙaramin dan iska ne. Shi manzo Allah ya gwada muna addu'o'in ga kai kuma Ahlus sunna, ka ce kana tafiyan kitabu was sunna, shi kuma kana wani gyare gyare. Mu dai kan tafiyan magabatan farko addu'ar da manzo Allah ya gwada mana shi me shi za mu yi. Shi sa mu yi karatu har muka zo muka kai inda wato wani sahabi ya zo ran Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya zo yana yi magana annabi Muhammad. Mun kai inda manzo Allah ya nuna muna addu'a, addu'an da manzo Allah ya ce da sahabbai, duk wanda ya ce man qala bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim thalatha marratin lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yusbiha, wa man qalaha hina yusbihu thalatha marratin lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsi, rawahu Abu Dawud. Allah ce duk wanda ya ce bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim da safe so uku, ba abin da zai cutar da kai na musiba har da yamma ya zo, har da yamma Muhammad ce duk wanda ya wanga addu'a, bala'i musiba abin da zai razana ka, cuta, bala'i, sharri, wani musiba bai shafan ka, ko an yi ma ya koma kan mishi. Wato ma'anan wanga magana shine in kai addu'an ga akai sunanka wurin masu safi 10 ko 100, duk safin su ya koma kansu, kai ka tashi ka kwana lafiya. Manzo Allah sadiqul masduq. Na ga muku bai magana sai wahayi. Shi yasa yau gan baka addu'an ga sunanka wayo, kana da ban mamaki. Wanga addu'an ga ba karɓan ka komi. Ko dai ba kuɗi, ba kawo shanu, ba sheka kawo rago, ba kawo dola, ba kawo sidi, ba kawo pounds, ba komi. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim so uku, komi bai samun ka. Amma kun san me yasa yara ba ku cika yi ba? Don ku ba ku waye da duniya ba tukunna. In ka wani bai yi, bai waye da duniya ba. In nace bai waye da duniya ba, duk sharri da bala'in duniya bai shafe ka ba. In ka ga baka addu'a baka san komi ba da sauranka. Amma duk wanda kaga yana cewa malam wallahi me za a yi, to kunama ya cije shi, ya sani. Amma kaga wani almara ne. In nace almara, wato wani abu ne wani su suka shirya abin su. Wai wani biri ne in an yi sallah an kare kowa na addu'a, amma shi bai yi, shi wuce ya hau kan ya hau itace. Kun gane almara? Wani suka shirya almaransu sai suka yi da sunan dabbobi. Ai kun san an kare sallah ana addu'a ko ana azkar, ayi addu'a ayi, wai biri bai yi, wai wai shi aka ce ma biri ya mun kare kai baka azkar. Shi ce ni ban shiga maganar kowa, wani azkar zai ku kuna addu'a ne don kuna shiga maganar mutane. Kaji wai ku she ku je ku sako magana ku sa shi sa kun zauna kuke ta addu'a, ni ina kan itace ba ruwana da kowa. Kaji to shikenan, shi aka kulla mai sharri. Mun gane sharrin da aka kulla mai shine wani ne ina jin cikin dabbobin she wani ya je sai zuma, she ya je ba su damusa da zaki, da suka sha suka ji daɗi, suka ce da mai shi ya kawo, she ya ce ai yau ba samu lafiya. Sai suka ce ai kashin biri kenan. Ce biri kuma wai yau ya ki. She suka bi shi yana kan itace, suka kirawo shi, suka ce sauko, ya sauko. Ce kai ka ce yau baka kashi. Ya ce wani kashi? Suka ce yi kashi kai ne. In yayi suka dandana shi suka ba irin shi ba ne, suka ce ba mai daɗin nan. Yayi tun da safe har dare.
Allahu Akbar.
Yayi har ya zo kashin bai zuwa, ruwa zalla yake ta yi. She wanda suka kulla mai sharrin suka zagaya suka ba kuma dabbobin zuma suka ba su, da suka ba su suka ce yau bai ci abincin da zai wannan kashin ba, sai sa ku dai ku karɓi ku tai. Da aka ba su zuman suka bar shi suka wuce. Sai sa da gari ya waye in ji su wai mu ma malami mai kwarin ga almaran tamam mun san ya shirya ne, an shirya ne don a ɗauki wani karatu ciki. Shikenan da aka gama sallan asuba shi aka ga kowa ya wase, biri na zaune, shi ya jima har gari ya waye yana zaune. Shi aka cika bakin ƙofa ana jiran ya fito. Da ya fito suka ce biri ya yau mun ga lamarin ya sake ce ba kyau jiya. Ina nan shega su yaye zaki sun zo. Ni kun taba gani na yi kashi mai daɗi? Suka ce kashi mai daɗi. Ya ce na yi tun da safe har dare. To shi da yau na zauna yin addu'a Allah ya kiyaye ni gamuwa da su kuma. Shi yasa in kaga baka addu'a ba baka san duniya ba. Kun gane karatu? Duk da cewa almara ka shirya ko ne? To amma abu dai ya kamata za a shirya karatu a shirya ko yanda za a shirya shi kowa ya samu amfani shi kawai zama gaskiya. Amma wanga almara ne, in an ce almara karya ne ko bai da tasiri. To wanga ba dai muna kafa hujja da shi ba ne. Amma ina son ku gane, in kaga baka addu'a wallahi baka san duniya ba.
Wallahi baka san duniya ba tukun. Amma duk wanda ya gane duniya, ya san duniya, duba in ya tashi da safe yana neman da Hisnul Muslim sheke. Don musamman zango mugaye yana da yawa. Duk wanda ke cikin zango bai karanta Hisnul Muslim, sunanka wayo. Don mutuwa tun daga nan haccan mugaye zalla ne, kowa mugu ne. In kaga mutanen zango na ha, to guda ya samu magana. In kaga sun shiru, alheri kenan, rasu ya bata. Shi yasa in kana cikin su baka addu'a, sunanka wayo. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya wayi gari ya ce bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, so huɗu, so uku, so uku, kafa uku inji Bahaushe, kafa uku. In an ce kafa uku nan so uku, komi bai samun ka. Ma'aikin Allah ya faɗi. Ka saura ka bar wanga kana shan rubutu. Barin wanga ka sha rubutu na nuna baka san kiman manzo Allah ba. Barin wanga ka sa laya ko ka sa guru baka san kiman manzo Allah ba. Sai kuma ga sabuwa, Allahu akbar. Kaga manzo Allah bai faɗi addu'a guda ya ta kawo maka daban-daban, ya baka wan, ya baka wan, ya baka wan. Ustaz, na yau kuma wanne ne na yau? Ja mu je.
الدال.
Na dalun kenan, ƙarƙashin Hisnul Muslim kenan.
قول.
Na'am, qaul.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Qawlu, in kaga an ce qawlu, sai malam ya ce faɗin me ya ce? Faɗin a'udhu bi kalimatin lahi tamati min sharri ma khalaq. Yace akwai wani addu'a kuma sunan wannan addu'an nan, ko kuma a'a ga yanda addu'an yake: a'udhu bi kalimatin lahi at-tammat min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatin lahi at-tammat min sharri ma khalaq. Malam ya ce wanga addu'an, sai muka ce a'a malam, kai ba aiko muna kai ba, wanga addu'an naka samo shi. She ce me?
عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال:
Yace Abu Hurairah, sahabin manzo Allah wanda ya rayuwa da Annabi Muhammad, shi ya ce na'am.
جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Dalilin wanga addu'a shine ja'a rajulun ila Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna zaune da manzon Allah. Allahu akbar. Kaga Abu Hurairah ya ce ja'a rajulun ila Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna zaune, ko kuma a wani namiji ya zo ma manzon Allah, wani ya shigo wurin manzon Allah, yana nuna Abu Hurairah na wurin ko ba shi wurin? Yana wurin. Wanga falala ne na musamman, wato muna zaune da manzon Allah wani ya shigo. Ma'anar maganan kenan, wanga kurun ya isha Abu Hurairah daraja. Ni da manzon Allah muna zaune wani ya shigo. Kamar misali wani zai ce mun a cikin fireshin ya ce shekaran jama'a ni da ku faru ke zaune, she wani ya zo yana ta ce a har an ta duban shi, a shi da ku faru ko wani ma ya ce, wani ya ce shi da Mubarak MP ma ne, ya ce yanzu ma ni da Mubarak MP muka bar muka rabu da juna ko. Wani ma ya ce wallahi yanzu ga no fa ya call na, ah wayo masha Allah, ko ba ka kai faɗi ba. To nan wannan na kiran ga duka manzo Allah ya fi ƙarfin su. Manzo Allah ya me? Ya fi ƙarfin su. Abu Hurairah ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani namiji, wani bawan Allah ya zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ustaz, me yayi?
فقال: يا رسول الله،
Faqala, sai ya ce, ya ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah.
ما لقيت من أقرب لدغتني البارحة.
Ai bi ma'ana manzo Allah jiya manzo Allah da ka gani, ko kuma manzo Allah zan baka labari jiya she ka ga da kunama ya mini. Kunama, kun san kunama, scorpion. Kunama a Hausa kenan. Ya ce ya dawo, to alhamdulillah. Eh, nawa ka kama? Ta shi ma MTN ne. To ba da mata. To Allah ya sa mu kare lafiya.
Amin.
Abai Allah da malam ya ce qawlu a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma qawlu a'udhu bi kalimati llahi attammati min sharri ma khalaq. Sai muka tambaye malam, muka ce malam na ka samo wanga addu'a? Shi ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata gare shi, sahabin Abu Hurairah ya ce muna tare da manzo Allah, shega wani bawan Allah ya shigo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'aiki Allah. Faqala, sai ya ce da Annabi Muhammad, ma laqitu min aqrabin la daghatni albariha. Kamar yana ga da manzo Allah, manzo Allah jiya kunama ya cije ni. Yace manzo Allah jiya kunama Ya cije ni, gashi nan guban ya shiga cikin jikina, manzo Allah ina jin jiki. Sai manzo Allah ya duba shi, fa qala, sai manzo Allah ya ce me? Qala, she manzo Allah ya ce, shi ya ce da manzo Allah kunama ya cije shi.
قال
Sai sa kowa ya saurari nan ga, ya ce da manzo Allah kunama ya yi me? A kunama bai cizo, halbi yake yi. Sai pop, ngane pop, in yayi pop nan sai ya diga maka. Shi sa da ya halbe shi, ya ce manzo Allah kunama ya halbe ni. Sai manzo Allah ya ce masa, Allahu akbar. Ustaz kan kaje gaba, kunama ya halbi mutum fa, ai ya kamata ya je a yi jinya ko? Amma shi ya zo masallacin manzo Allah. Wato wannan na nuna maka sabai sun tabbatar wurin ci, wurin sha, lafiyarsu duka manzo Allah na da me? Yana da solution. Ai da ya je ya zana Qur'ani ya sha ko? Ko dai sai ya zo wurin manzo Allah. Ina so in yi ne tabbatar muku bai da asali cikin addini musulunci. Ko uban wa ya fari bai da asali. Sannan ina son kuma in tabbatar muku ne ku gane duk inda za ku sha rubutun nan alternative ko kuma ba alternative ba ne, choice da kuke da shi shine me wanga addu'an kawai. Ina da confidence, overwhelming confidence, unconditional belief cikin addu'an da manzo Allah yayi. Ni ban yadda mata na ta sha, ko yara na su sha, ko wani jika na ya sha, kowa bai sha, sai dai wanga addu'a. Tunda manzo Allah bai sha ba. To abin da nake so ma kaina, ina so muku kuma. Kun gane karatun? Kan ku yadda wani ya rikitar da ku. Mu koma kan hadisin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai manzo Allah ya ce masa bayan da ya ce kunama yayi me? Kunama ya halbe shi. Ja mu je Ustaz.
أما قلت حين أمسيت.
Manzo Allah ya ce amma qulta hina amsaita, inda a ce lokacin da dare yayi da yamma ya shiga dare yayi, inda kayi wanga addu'an ko kuma a'a, amma qulta hina amsaita, inda a ce cikin al'adanka kai sahabin da kace kunama ya halbe kanga, inda a ce al'adanka ne in da yamma ko in rana ya faɗi kana cewa me?
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Inda cikin al'adanka rayuwanka ne inda yamma in dare yayi kana cewa a'udhu bi kalimatillahi ahtami wa a'tasimu bi kalimatillahi tammat, ina neman sarinka ya kai Ubangiji Allah, ina neman kariyanka ya kai Ubangiji Allah. Sai Allah na tambaye ka da me? Sai ka ce bi kalimatillah, da kalmomin Allah attama cikakku, wanda ke ba nakasa ciki ba aibi ciki. Attamat, ya Allah kai ne Allah, ban neman sarin kowa she kai, ban neman kariya wurin kowa she kai, ban neman wani ya sare ni ya kare ni she kai, da kalmominka attama cikakku. Wai suka ce kalamuhu kalmomin maganan Allah, wai suka ce bi kalimatin lahi tamat bi ma'anar Qur'an, domin maganan Allah shine me? Shine Qur'ani. Ubangiji Allah ya ce da Annabi Muhammad, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Nan kuma Allah ya ce Ar-Rahman 'allama al-Qur'an khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Tasa bi kalimatin lahi tamatin nan akwai maluman hadisi da suka fassara shi da me bi ma'anar Qur'an. Wani suka ce bi kalimatin lahi tamat, kalmomin Allah gaba ɗaya cikakku. Don Allah akwai cikakken kalma da ya kai na Allah? Akwai kalman da bai da aibi da ya kai na Allah? Kalmomin kowa na da wannan kasa ko yana da wani abin da Allah subhanahu wataala, sai dai wanda ya saya bayan Allah. Ya ce da da gari ya waye ko kuma da da yamma ya shiga, lokacin da ka je kwanan nan da ka ce a'udhu bi kalimatin lahi attamat. Na'am,
من شر ما خلق.
ina neman sarinka ya kai Allah, ina neman kariyanka ya kai Allah, min sharri, daga sharri, sharri, sharri me?
ما خلق.
Sharrin duk abin da Allah ka halicci. Wato tun daga duk wani halittan Allah ka ce ya Allah kai ne Allah, dare yayi yanzu haka ina neman sarinka, ina neman kariyanka, ina neman ka tsare ni, ina neman ka kare ni da kalmominka cikakku game da sharrin duk halittan da kai Ubangiji Allah kai. In ka san akwai sharri to Allah kai ne Allah kafi ni sani, ka sare ni. Manzo Allah ce da ka faɗi so uku, yana daga cikin kunaman nan halittan Allah ne, Da ka nemi sarin nan, kunaman ya kai jikinka, sai dai ya shafa ya wuce. Domin kunaman shi ma menene? Halittan Allah ne. Mutum halittan Allah ne, maciji halittan Allah ne. Wato manzo Allah ya ga mai ba, da ka ce a'udhu bi kalimatin lahi attamat min sharri ma khalaq so uku, in kunama ya shigo dakinka wallahi bai taba ka, in maciji ya shigo dakinka wallahi bai taba ka. Cikin dare masu safi ke safi, in ka faɗi cikin dare ka je ka kwanta, masu safi wanda suke makabartan abin ga Kumashi, wanda suke makabartan Akara, da wanda suke maka, domin mugaye duka makabarta suke zuwa. Ana yanke-yanke, ana zidda jini, ana taushe-taushe, ana abubuwa. In kai wanga, she Ubangiji Allah ya tsare ka, duk abin da suka yi she koma kansu. Wanga manzo Allah ya faɗi, ya ce min sharri ma khalaq, game da sharrin ma khalaq. Ashe daga cikin halittan Allah akwai masu sharri. Mutum na sharri ko bai sharri? Shi Allah da kansa ya ce, ka ce qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Allah ce min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Manzo Allah ce in kai wanga addu'a so uku, ba abin da zai taba ka har garin Allah ya waye.
Allahu Akbar.
Ya laha min du'a. Wallahi ba kyautar da manzo Allah ya ba mu ya kai wannan. A'udhu bi kalimatin lahi attamat min sharri ma khalaq so uku. Yanzu aka faɗi, in baka faɗi ba faɗi. To kaga daga yanzu har asuba komai bai taba ka. Wallahi manzo Allah ya faɗi. Mu ba mu shakka manzo Allah ya faɗi abu. In manzo Allah ya faɗi abu, ko da bai ma mutane daɗi ba, mun faɗi ko kai ka mutu. Ni manzo Allah ya faɗi abu ba, ko da maganan in an faɗi an mutu, shaida a mutu. In abu sunna ne, ko uban wa na faɗi ran shi zai bata, shaida ran shi ya bata. Kuma kan sunna nan yayi gaba da kowa. Wallahi ba wanda ban yayi ga duba ƙarshe. Kun ga matan da nake aure, kan sunna na yin saki na mace. Wallahi ai ƙarshe kenan. Wa min al-hubi ma qatal. Wallahi wallahi in dai kan sunna ne, da mata da sunna, na sallama mata in zauna da sunna.
Allahu Akbar.
Don naje kiyama ba mata, Allah bai tambaya na, amma naje kiyama ba sunna, problem ne. Problem ne. Sai sa kan sunnan ga kowa da ka dasa ka dasa. Kowa ne da ka yanke alaka da shi in dai kan sunnan ga ne. In ka ga alaman wani zai dagula maka lissafi game da lamarin sunnan ka, sallame shi ka zauna da sunna lafiya.
Allahu Akbar.
Domin akwai su sunna bai da kima cikin rayuwarsu. Sunna option ne, mu kuma sunna it is not an option. Sunna is an obligation. Sunna ba wasa ba ne. In kaga wani na wasanni da lamarin sunna ko batun sunna yana fama yayi yadda zai ya barka sulbe, wallahi shafe shi ka yarka wuce. In ba ka bara na mutu akwai matsala, zama kabari akwai matsala, kiyama akwai matsala. In ka zo kiyama baka riƙa hannun wata ba, Allah ya tambaye ka. Amma in ka zo kiyama, wannan dariya, kuna son mata, kuna son mata,
Allahu Akbar.
kuna son mata too much. Ana batun mata wannan haka haka. Kuna son mata. In kai zarin kai rawa ba ni mace she me? In ji wani oh malam. Gaskiya ne rayuwa she da mata. To amma ka gabatar da sunna kan kowanne mace. Kun gane ko? Amma yana daga cikin halitta mai kyau da Allah ya yi mata. Allah wallahi kai kankan ka duba su ya kamata ka jinjina ma Allah. Wallahi wallahi in ka kalli mace, matan kan ka kalle ta kaga irin halittar da Allah mata, ya kamata ka duba ta ka ce ka Allah, Allahu akbar. Don kai ka san, kai kanka ka san wanga halittar wanda ya shi gwani ne. Tun daga samanta har kasanta. Ai wani magana kai ne ba. Allah ya ba mu dama mu kan mimbarin ga mun nuna muku wane ne na mace. To amma duk da yanda take nan fa sunna na gabanta. Ko dai ba sunna gabanta? Manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Imanin ku bai cika sam sam, shi dai ni kun fi so na da baba da umma da mutanen duniya duka. Duk wanda Ke zaune nan ka fi son wata masoyiya da manzon Allah, sunanka hasararre. Duk wanda yanzu aka in ka fi son ummanka da manzon Allah, kai tsinanne ne. In ka fi son babanka da manzon Allah, kai tababbe ne. Imaninka bai cika ba sam. She ka gabatar da Allah da manzon Allah kan waɗannan duka baki ɗaya, sannan ka zama me? Sannan ka zama mumini. She Ubangiji Allah, shi sa Ubangiji Allah yayi bayani a cikin suratul Tauba kenan, da Ubangiji Allah ke gaya muna ya ce bai yiwa imani ba zai cika ba sam har she mun zabiwa. In Allah ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum ko wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله. إن دي كن في son ubanninku da babanninku da iyayenku da danginku da matanku da kudinku da kasuwancinku da gidajenku, in kun fi son su da Allah da manzon Allah, fatarabbasu hatta yati Allah bi amri. To ku yi jira har lokacin da Allah zai zo da al'amarinsa. Har Allah ya ce wallahu la yahdi alqaumal fasiqin. Ashe duk wanda ya gabatar da wani halitta wurin soyayya kan manzo Allah, kan Allah da manzo Allah, fasiki ne, fasiki ne. Shi yasa mu sunna ba da wasa muke yi ba fa. Wallahi sunna ba, in dai bai yiwa in gabatar da baba da umma kan Allah da manzon Allah ko, to she dole in ya kamata su fi son manzon Allah da ummana da babana, to ashen wani ummana da babana ma shine mafi cancanta man aje shi gefe kan Allah da manzon Allah. Shi yasa na gaya muku, kun ga tafiyan ga da muke na dawon ga, wallahi mu duka Ahlus sunna ne, amma tafiyan sunna muka ga wayansu cikin tafiyan sunna suna son su taka tafiyan sunnan da wani biyan bukatan su, she mu rabu da su kurum kama sunna.
Allahu Akbar.
Ba wanda ba mu iya mu yanka hanya da shi, mu ja layi da shi kan aqidatu Ahlus sunna. Wallahi ba mai shi cikin ganan ga ba shi, ba haifi mai shi ba, kowane ne. In dai gaban mu da kai don wani lamarin da'awa ne ko wani mas'alan aqidan Ahlus sunna ne, billahi alazim ko mutuwa za ka yi mutu, ba mu binka kuma kai guntu mu bika, kai guntu. Amma kana son ka jarraba mu, jarraba mu kan sunna ka gani. Duk wanda ke so ya san yadda muke, jarraba mu kan sunna, jarraba duwa ka bar a san kai kan sunna kai ba sauƙi ba ne. Duba aboki ne, mata ne, masoyiya ne, wane ne, ka bar kowa ya gane kai kan sunna ba abin da ba kai. Ba da wasa nake ga muku ba fa, ba wasa nake ga muku ba. Manzo Allah ya ce bari in gaya muku, duk wanda ya yi addu'an ga sau uku ko bai tawa karwahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi, ko Muslim ya rawaito ba wasa ba ne. Hadisi wanda ya fi inganci sosai, number 1, darajar ula, grade 1, ma rawahu Bukhari wa Muslim, mattafaqa ala riwayatihi al-Bukhari wa Muslim. In Bukhari da Muslim suka hadu wurin rawaito hadisi, grade 1 kenan. Kusan grade 2, grade 2 shine wanda man farada bi riwayatihi Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi, kowa bai rawaito shi kade, bi ma'ana yayi infirad, shi kade ya rawaito hadisi, Muslim bai rawaito, shine grade 2. Grade 3 shine wanda yake Imam Muslim ya rawaito. Grade 1 Bukhari da Muslim, grade 2 Imam Bukhari, grade 3 shine me? Imam Muslim. Sannan menene grade nawa? Grade 4 shine riwaya hadisin da aka rawaito shi kan wato manhajin Imam Bukhari da Imam Muslim, ko da su ba su rawaito ba. Bi ma'ana yanda suke bi, uslubin da suke bi da hanyoyin da suke bi su rawaito hadisi, haka aka yi, amma su ba su rawaito hadisi ba, shi ma ya inganta. Shine grade nawa? Grade 4. Grade 5 shine riwayan da aka rawaito irin tafiyan Imam Bukhari, an bi hanyar da Imam Bukhari ke bi ya rawaito hadisi, amma ba shi ya rawaito ba, shine grade nawa? Sannan grade 6 wa dai automatically ya gara mana grade 6. Grade 6 shine man farada bi riwayatihi Imam Muslim. Shi yasa an samu nawa kenan? Shida. Grade hadisan nan duka kuma bakwai ne. Shi yasa na bakwai shine me wanda sauran a'imma suka rawaito. Kai kanka ka sai Imam Bukhari da Muslim sun kai sun kawo. Ka ji yadda suka wahala suka rawaito hadisi fa. Amma a taga zuti.
Jesus.
Akwai wani clipin shi don Allah yana nan ku bani. Akwai wani clipin shi da ya ce kaman Ima abin ga Shehu Tijani ya nuna musu wani barawo wai ya zama khalifan shi ko? Ba ku ji wannan ba? A ku ba ku, ni na fi ku ji. Ku duba yana nan ku bani buga muku. Wai Shehu Tijani ko da zai mutu ne, ban je ji da kyau ba, wai ko da zai mutu ne ya nuna
Wani mukaddamin wani gari.
Mukaddimin wani gari.
Mukaddamin wani gari ya mutu, sai suka zo a nemi sabo.
Oh, mukaddamin wani gari ya mutu. Oh, kai ka ji da kyau. Oh. Zo, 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 zo ka buga min. Mukaddamin wani gari ya mutu. She suka zo a ba su sabo. Allah sa ji da kyau.
At-Talili At-Tagasuti.
Iko Allah.
Ahmad At-Talili At-Tagasuti.
Akai ba wanga muke so bayi. Shi bai sa abin da ma muke faɗi ba. Shi bai gane ma abin da muke faɗi. Wato wai wani mukaddamin wani gari ne, ina jin ko ya mutu, suka zo wurin Imam Shehu Tijani ya ce a ba su sabo ko? To wurin ba su sabon na she akwai almajirai wa, amma she Shehu Tijani ya nuna wani barawo ya ce shi ne khalifan shi. Barawon kuma kowa na tsoron shi. In ji ya sunan shi, Shehu Rigirigi. Ai sunan shi kenan Rigirigi. Shehu Kusfa Rigirigi. Alkasnawi. Ko mutumin Zaria. Shi kenan. Rigirigi ya faɗi. Don da ya ce rigirigi. Shi ce, eh? Ya she da kanshi ya bi kanshi. Ina jin daɗin shi ne. Duk wanda ke son ya san Tijaniya ya ta sauraron shi. Duk wanda ke son ya san aqidan Tijaniya na gaskiya wanda ba munafunci. Kaga barin ba ku misali, kun ga da muke kishin sunna ko? Haka yake kishin Tijaniyan shi. Kaga mu ba mu shakkan kowa. Akwai Ahlus sunna da suke shakkan su yi bayanin sunna saboda waɗansu ƴan iska. Ni ba wani dan iska wai saboda shi zan rage, zan daga kafa. Ba wanda ya san daga mai kafa saboda aqidatu Ahlus sunna, baka isa ba. To haka Rigirigi. Shi ba ruwan shi da mu. Shine washe ya nuna barawon. Barawon kuma kowa bai je kusa da shi. Saboda irin dan ta'addan barawon. Shine wani ya ce wallahi tunda Shehu Tijani ya yake shi wallahi ya je faɗi. She ya je ce ma barawon, Shehu Tijani ya ce kai ne halifa. Ya ce ni? Aka ce eh. To Allah sa ban yi kuskure ba. Wai she barawon ya zo aka bashi alkabba da komi, barawon ya zo ya fara ba da sallah. Barawon ko zuku ne, bai san komi ba. Ba karatu, ba hadisai, ba komi. Shikenan da ya kabbara Allahu akbar, she faɗi. She liman ya faɗi, halifa ya faɗi. Kan ya tashi ya haddace Qur'ani. Kan ya Don Allah ku nemi kan kare karatu mu buga. Don Allah ku nemi. Don kar wallahi sun ce sharri na mai. Don Allah ku neme shi. Yanzu ni da kaina na gani na ta recording aji. Don wallahi sun ce sharri na mai. Wai barawon nan da Shehu Tijani ya ce zama halifan shin nan. Da barawon ya kabara Allahu akbar, she barawon ya faɗi. Kan ya tashi ya haddace Qur'ani. Kan ya tashi ya haddace Bukhari. Kan ya tashi ya haddace Muslimu. Duka na kan shi. Shi suka ce, akwai dalilin da yasa Shehu ya ce halifan shi kenan. Karaman Shehu. Barawo ya haddace Qur'ani. Wai karaman Shehu. Kai, kasa. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا. Addini ya zama wasa da wargi. Wasanni. Duk wahalar da su Imam Muslim suka yi fa. Wai don wani kurin ya ce halifa Shehu Tijani ko Shehu wane ne ya tashi shikenan ali, wai tun da Shehu Tijani ya nuna shi haddace Qur'ani. Iko Allah. Ha, ka san Tijaniya fa, duba, tun da na san addinai, ban taba ganin addini da ke da gara'ib mamakaiya kamar Tijaniya ba. Suna da mamakaiya. Wallahi suna da mamakaiya. Abin da Tijaniya suka zo da shi, ina ji she mun kai gaban Allah hukunci zai hukunci. Mu gani ya Allah zai da wannan mamakaiya. Don suna da ban mamaki ko ba gani ba? Abubuwan na da ban mamaki. Wai ta Malmatu ta yi shekara 7,707 da kwana 7. Sunanta kenan ko? Ta Malmatu. Ta ga sunan Annabi Ibrahim da wane duka. Da ta mutu, she ta ce a kai ta manzon Allah, a kai ta Madina, manzon Allah ya tashi mata sallah.
Shi ya ce ta gaji. Kai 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 kai. Nabila ta zuci ban karatu ko? To wanga na san kwana biyu sun hana shi. Mu ko kun hana shi mun debi rabonmu. Kuma a taga zuci shauri girki kaka bari wo. Wallahi kaka bari, domin kai ke taimako mu muna tallan Tijaniya. O gashi nan ko. In na kare na buga. Insha barin aje phone ko aje min na kare. Doko min abin ganna MP3. Ai aka an muka kare she mu wrap up da shi ko? To Ustaz, yanzu mun samu a'udhu bi kalimatillahi atamati min sharri ma khalaqo. To a ba mu sabuwa. Na'am.
قول.
Qaul, sannan ga sabon addu'a kuma. Na'am.
أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر.
Na'am.
من شر ما خلق وذرأ وبرأ.
Na'am.
ومن شر ما ينزل من السماء.
Na'am.
ومن شر ما يعرج فيها.
Na'am.
ومن شر ما ذرأ في الأرض.
Na'am.
ومن شر ما يخرج منها.
Na'am.
ومن شر فتن الليل والنهار. ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن.
Aiko min shi na, aiko min shi phone ga, aiko min shi. Allahu akbar. Rawahu man?
رواه أحمد.
Ikon Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga sabon addu'a. Malai ya ce ga wani addu'a kuma. Allahu akbar. Kun ga addu'an da za mu karanta ga, in ka karanta shi duk wani iya shegen duniya ya kare kanka. A ya kare kai ba zai same ka ba, ya kare duk wani shegantaka na masu safa, na masu safi ne, na boka ne, na mayu ne, masu kambun baka. In ka karanta shi ya kare. Aljanni, kowane irin aljanni ne, wallahi ko uban shi ne shedan yayi na kuda ya feshe ya barka. Ko shedan yayi na kuda ya feshe ya barka. Kuma wanga hadisin ga, wanga addu'an ga shine a'udhu bi kalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama' wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitani al-layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Allahu akbar. Dalilin wanga addu'a, dalilin wanga addu'a. Ai kun san muna mu ja aya mu ce sababin aya, sababin nuzul ko? To ga dalilin wanga addu'a. Addu'an ga dai daga cikin sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, yake ba mu labari, ya ce ja'ati shayatinu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min al-awdiya jam'u wadi wa tahaddarat alaihi min al-jibal وفيهم شيطان معه شعلة من نار يريد أن يحرق بها رسول الله. قال فرعب. قال جعفر، أي بمعنى تكون رواة الحديث كده، أحسبه قال جعل يتأخر. قال وجاء جبريل فقال يا محمد قل. قال ما أقول؟ قال قل أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق يا رحمن. فطفئت نار الشيطان وهزمهم الله عز وجل. Wanga hadithin ga Imam Al-Albani ya rawaito shi a cikin As-Silsilatu As-Sahiha, in ka je hadithi number 2995 cikin As-Silsilatu As-Sahiha, sannan ya ce isnaduhu hasan. Za mu yi bayanin dalilin wanga addu'a, fassarar addu'an sabon sati.
Insha Allah.
Domin na shi fassarar nan sabon minti 30. Sahabi ya ce ja'at ash-shayatin ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani lokaci yana tafiya tsakanin irin hanya wadin na akwai hanyar da zaka ga nan ga tudu ne, nan tudu ne, to tudu da tudu inda ruwa ke zuwa yana bi tsakiyar nan, mafi ana ce mai wadi, jami'i sanin shine audiya. Ta manzo Allah na tafiya cikin wannan wurin gaba ɗaya, mamaki fa mala sheshe da ne suka kewaye manzo Allah. Kuma wa fihim shaytan, ogan da kanshi na wurin, shaidan da kanshi. Manzo Allah ya mamaki, lafiya ga sunan gaban manzo Allah.
Shedan da kanshi Iblis yana wurin. Shega gudansu. Mala ya ce wa fihim shaytanun ma'ahu shu'latun min narin. Shai kuma ga cikin su wani babban shaidan ya riƙa shu'la. In an ce shu'la, flame, irin wutan da ake kunnawa kan itacen nan. Ya riƙa wuta. Manzo Allah na kallon su, me da ku yi da shi? Shai na biyo manzo Allah da shi. Eh, manzo Allah yana biyo manzo Allah da shi. Manzo Allah na ce a lafiya. Shai mala ya ce fa ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ta'akhkhar. Yana biyo manzo Allah da wutan nan, shai manzo Allah na jan baya, manzo Allah na baya, shaidanu ko suke manzo Allah shi kade. Kaga ɗan iska ba su bar kowa ba. Manzo Allah na cikin haka yana fama ya zai yi. Manzo Allah ya haka, shega Jibril ya sauko.
Allahu Akbar.
Suna ciki ga shaidanai ga Jibrilu. Shai manzo Allah, shai Jibril ya ce ya Muhammad. Manzo Allah ya ce ya Muhammad. Shai manzo Allah ya ansa. Ya ce qul, ya ce ga magana faɗi. Manzo Allah ya ce ma aqulu. Ya ce kaga wayannan, akwai ruwayan da Jibril ya ce manzo Allah kaga shaidanan ga da suka kewaye ka, da akwai wani kalmomi da na fito da shi daga sama na bakwai, in ka faɗi dukkan ga sun hallaka yanzu. Manzo Allah ya ce wani kalmomi ne? Ya ce faɗi. Ya ce gaya mini Jibrilu me zan faɗi? Ya ce faɗi a'udhu bi kalimatillahi tammat, ko kuma a'udhu bi kalimatillahi tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhar'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Manzo Allah ya ce in faɗi, Shajiri ya ce faɗi. Manzo Allah na addu'an ya doko addu'an yana ajiyewa dai bayan dai bayan ɗaya dai bayan ɗaya dai bayan ɗaya. Manzo Allah na saki addu'an, manzo Allah na ajiye addu'an, duk wutan da aka kunna shi ya mutu, shaidanan duka suka bace. Yace Jibrilu addu'a na da ƙarfi. Yace Allah ya ce in kawo maka addu'a. Yanzu duk wanda ya wanga addu'an ga in shaidan ya gudu, wa kuma dai saura? Malamin boka bai iya dama. Duk malamin da ke maka safi, wa ke mai taimakon shi yayi safi? To in ka kori shaidan, in ya ce ya iske shi. Sannan bayan wannan kuwa ga makirai, ga mutanen banza cikin rayuwanku, ga masu hasada, ga masu nukura, ga masu iya shege. To addu'an da ku ga masu rake da manzo Allah yayi kowane wuta. Shi yasa in kai addu'an ga duk wani wutan da haka aka hasa kanka mutuwa zai yi. Saboda Allah, saboda Allah zan tambaye ku, baka cewa saboda Allah da manzo Allah, saboda Allah da manzo Allah shirka ne. Shi yasa duk wanda suke cewa saboda Allah da Annabi ba daidai ba ne. Ka ce saboda Allah, saboda Allah. In wanga addu'a na nan, menene na sa laya? In wanga addu'a na nan, menene na rataye kambu, rataye laya, sa kambu? In wanga addu'a na nan, menene na shan rubutu? Don Allah zan tambaye ku, wanga addu'a ga in dai lalle ya fito manzo Allah ne, da wanda rubutu wanne zaka yi? Da wanda rubutu da wanne zaka yi? Wanga addu'a ya kamata ka hardace shi, matanka ta haddace shi, yaranka su haddace shi. In kuna nuna ma yara waƙa su iya waƙa, to abin da ya fi cancanta ne wanga addu'a. Wallahi ya kamata kan sabon sati ku dukan ku nan ku haddace. Sai sa zan bayar assignment, sabon sati na zo nan ga in Allah da in dai ban mutu ba, in na mutu kuma na yi wasici a cigaba da wanga abin. Duk wanda zan yi tambaya ne, wanda ya haddace ga duka na bashi 100 CD. Eh, 100 Ghana cedi. Ko an kara? To 200 Ghana cedi. Zai haka haka ne, nai haka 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 haka, shan ce kai. Sai sa mutane uku kurin zan kira. In na kira ukun duka ba su iya ba, shan noke kudina. Shi sa ina son sabon sati da kuma wanda suke kan Facebook na. Eh, mun tambaya an kai ya kai, mun gane ko? Shi ma mun yi maka momo. Ko da ke sun nan da su yi akwai problem ko? Don sun yi suna kallo suna yi. Eh, yanzu na gane sun yi suna kallon Google suna yi. Don Google sata ansa yake yi. Duk wanda yi sabon sati muka zo nan. Shi sa ga addu'an nan shine me? A'udhu bi kalimatillahi at-tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir.
من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Duk wanda ya haddace sabon sati na bashi 200 Ghana cedi. Mutane biyu kurum insha Allah, mutane biyu kurun zan kira ko uku. In na kira na farko ya iya, to sauran shikenan ya kare. In akwai kuma wanda kuma zai ce malam ga kuɗi wanda ya iya a bashi, to ba damuwa. Amma sabon sati insha Allah na nuna wanga addu'an, na tambaye ku, wallahi wanda ya iya na bashi wannan kuɗi. Saboda addu'an ga in ka yi shi ka gama da kowa. Ba ku sanin ka gama da kowa shi mun fassara addu'a. Domin zan bi addu'an ne ɗaya bayan ɗaya. Ba abin da za mu bari cikin addu'a. Duba abin da ya bar addu'an ke da ban sha'awa, ba zan yi gaggawan fassara shi mana, wanga kanun labarai ne. Abin da ya bar addu'an ke da ban sha'awa, kaga da ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tamat la yujawizunna barrun allati la yujawizunna barrun wala fajirun, she ya ce min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a. Kaga khalaqa wa dhara'a wa bara'a duk yana da alaka da halitta. Duka yana da alaka me? Yana da alaka da halitta. Da Allah zai jinjina ma kansa ya ce huwallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwallahu allazi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Muka ce Allah kai ne wa? Yace huwa Allah, huwa Allah, huwa Allah al-khaliq al-bari al-musawwir, huwa Allah al-khaliq al-bari al-musawwir له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Yace huwa Allah, shine Allah al-khaliq, ay bi ma'ana alladhi awjada min al-adam, al-bari, al-bari ay al-mukhtari' an ghairi mithal. In an ce al-khaliq shine ba shi, ba shi ba abin shi ya kawo shi, ba shi ba taba abin ba, kai ba taba yin ka ba, ba hanci shin da yayi hanci. Kun gane? Wanga kanu labarai ne. In an ce hanci, wani bai taba jin sunan hanci ba, ba taba hanci ba, shi yayi hanci. Ya aka yi hanci shi ya sani.
Allahu Akbar.
Ido ba ido, shan da yayi ido, shan da yayi mutum ba mutum, shan da yayi sama, yayi kasa, yayi itatuwa, yayi rana, yayi wata, ba wanda ya kawo su. Auje da rana wa ya kawo shi? To kaga al-khaliq kenan. Al-bari al-mukhtari' shi ya kago an ghairi mithal, ba ya koyi wurin wani ba. Shi ya ce ni ke kawo abin babu, kuma na kirkiro ba wani yayi na koyi ba.
Allahu Akbar.
Al-khaliq al-bari, shi ce al-musawwir, al-musawwir da yayi ka shi yayi kai. In kana so ka gane musawwir, ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. In an ce al-musawwir, ilaha illallah, da zuba muna batun mata ba. Kaga an ce al-musawwir shi ya suranta ka da yayyaka da shi ya fidda hanci, ya fidda kunni, ya fidda ido, ya fidda gidan ido, ya fidda goshi, Ya fidda keya, yayi wuya, sannan yayi kafada, yayi ƙirji, yayi baya, yayi Mamman na mace. Kai ya shafe ka gana ka ƙirji, ita nata mamma. Sannan da yayi wannan ya kare kuma yayi fidda tumbi, cikin tumbin nan yayi kayan hanji da koda da hanta da wane ne duka yayi ya kare, almusawwir. Da yayi wannan ya kare, ya kai bayan ka she yayi haka, she fidda duwawu. Bayan da ya duwawu ne ya kare, she fidda shefin kataranka. Mun gane ko? Da yayi wannan ya kare, she ya zo wurin mazakutanka, yayi ma mace farajinta, kai mai fidda zakarinka. Shi ake ce ma almusawwir. Sannan yayi wannan ya zo ya kai gwiwa. Kai gwiwa, gwiwa. Ka taba tunanin me yasa kai gwiwa? Yayi gwiwa. Yayi gwiwan nan tsakanin katara da gwiwa, ya kawo wannan ya zo ya ajiye. Sannan yayi kafa, ya fidda yasu, ya kawo hannu, da ya hannu ya kare, yayi wannan, yayi zira'in ga ya kare, ya fidda, ya sassaga hannu, yayi yasa, ya kawo akaifa, sannan ya kawo baki, ya kafa maka baki. Bakin wani ƙato mai faɗi dunkulalle, bakin wani kankani, sannan ya saka hakora, ya saka halshe. In an fidda halshen baka magana. Duba halshe.
Allahu Akbar.
Shi halshe. Duba cikin bakin gari ka she hakora. Hikiman yin hakorin fari ma wani abu daban ne. Ya yi shi fari, sannan ya yi kwayan idon nan, cikin idon fari, gullin cikin nan kuma baki. Shi ya ce ni ne almusawwir.
Allahu Akbar.
Ya ce saboda gwaninta na, lahul asma'ul husna, ni gwani ne, ina da sunaye masu kyau. Sunaye na kuma duka da aiki na sunayen ke fita. Ce ni kenan. Duba kullun rana farana pap, Allah ya jefa shi yana sama. Ko gara kullun rana Allah ya iska, Allah ya mai haske yana haskakawa. Ashe akwai amfani ciki. Yanzu ko kullun ranan gaba shi ke ba darul hadisi yanzu haka solar system nan ranan da ya buga shi absorb, wani mashin ya kama shi ba mu wuta. Gashi nan wanga duka. Ashe Allah ya yi kullun ranan nan don mun zo mu yi solar muna kawo ruwa. Sannan kuma ya kawo ruwa, ruwan nan in yana bugawa yana bugawa, akwai energy da ake grab yana fita cikin wannan ruwan nan, ana ba mu electricity. Wuta ya fita cikin electricity, wuta ya fita cikin ƙwallon rana.
Allahu Akbar.
Shi ce al-khaliq, al-bari, al-musawwir. Kaga Ahlus sunna, kaga da na zauna ga ba ga ina ta yabo Allah ba, ina ta nuna Allah ba. To su Tijaniya sun zauna, Shehu Tijani maimakon Allah nan, Shehu Tijani da Shehu Ibrahim ne. Ba ku gana nuna muku aiki Allah ba. Ku da ku je ku duba karatun su, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim. Shi yasa mu je wurin Attagazuti. Don ban son su ce na mai kariya. Kun gane ko? Aha. Ban son su ce na mai kariya domin yanzu Ghana na da ban tsoro. Ko da ke mu ba ruwan mu ma mu ko oho. Don kowanne dan iska muna gama shi da Allah ne. To, a talili Tagazuti. Maganan da ina na ce kaman ya ce Shehu Tijani ya nuna barawo ya zama halifan nan. Yanzu za ku ji bakin, ba ku ji bakin wa? A talili, a Tagazuti, Shehu rigirigi. Sunan shi sosan Kusfa. Sunan shi Kusfa. Mu gane an ce Kusfa wani magana daban ne. To amma ban sani Najeriya an ce kusfa me yake? Menene kusfa cikin yaren? Eh? Eh, sunan gwansu kusfa. O, sunan gwansu kusfa. To mu ka san kusfa cikin yaren Ghana? Eh? Kusfa. Wurin muke shiga mu yi wanka, mu shiga mu yi kashi. Abincin wani guban wani ko? To, yanzu kowa ya ji. Usa ka tabbata shine ko? Malam Latif shi kai komi? Ina yake? Ba mu kare karatu ba na kake zuwa.
Nan fashin nan wanda ke tare mutane masa fashi, akwai jama'a Shehu Tijjani da zalanu, shehun su mai ba ɗariƙa sai ya rasu. Da ya rasu sai suka taso don su zo fas wajen Shehu Tijjani da zalanu don ya naɗa musu wani sabon muƙaddami.
Kuna ji?
Wanda za ka fi Tijjaniya ba sai an zo cikin fas ba. Shehu Tijjani sai da kuje akwai wani ɓarawo da ke tsare muku hanya yake damu wani zo non wacce na cikin shi ne halifa na a cikin ku. Na ba shi ɗariƙa na kuma na ba shi muƙaddamanci a yanzu. Ku je ku ba shi labari. Sauran suka ce wai ya Shehu, ya Shehu, zai je ba shi labari. A cikin su ne ce wallahi ko kun watse ni zan tsaya.
Ni sai na gaya mishi saƙon Shehu Tijjani, wala ko watsa sai na gaya mishi. Shike nan kuwa suka je hanya, suna tsakin daji, ya musu wani daren mikiya, ya turo daga zaman kan dutse, ya turo, kawai suka fashe. Ɗayan ya tsaya, wala ciki ko me za ka yi mun, wala sai na gaya maka saƙon shehi na Shehu Tijjani da lamu. Ko me za ka yi mun, ko za ka kashe ni sai na gaya maka. Da ji haka sai jikin shi ya sanyi, ya ji an faɗi sunan Shehu Tijjani da lamu. Sai ya zubar da makaman, ya ce me ya ce maka? Ce ya ce in gaya maka kai ne halifan shi yanzu. Kai ya baka ɗariƙa nashi na kanshi, kuma ya baka muƙaddamanci, kuma ya ce ka wuce mu je garinmu, kai za ka ba mu sallah da limanci da ɗariƙa. Kawai sai jana sai ci ɓara ya zo ne ci Allah ya faɗi ƙasa asume. Farfaɗo wanda yi na farfaɗo wanda kawai gaba ɗaya ƙur'ani tana kan shi, Buhari, Muslim suna kan shi, Izziya, Risala, Askari, Mutasa suna kan shi, al'irabi, hisabi, fannonin nan duk suna kan shi.
To a to ku kunna mana sola ma lafiya. A'a. To a wuta ya ana ga muna batun sola ko? Mun koma mu ji kuma. Akwai wannan shi ka sa wuta ne, shi kun plug shi ne. To ku kunna sola mana. Talili Attagazuti. To, kaji ko? Menene matsala? To, shine ƙarshe ko? To, ba mu je. Talili Shehu Attagazuti. Shehu rigirigi. To, mu je ko? Wannan. To, mu je. To.
Nan fashin nan wanda ke tare mutane masa fashi, akwai jama'an Shehu Tijjani da zalanu, Shehu su mai ba ɗariƙa sai ya rasu. Da ya rasu sai suka taso don su zo Fas wajen Shehu Tijjani da zalanu don ya naɗa musu wani sabon muƙaddami wanda za ka fi Tijjaniya ba sai an zo cikin Fas ba. Tijjani shi da kuje akwai wani ɓarawo da ke tsare muku hanya yake damu, sunan shi Zonon, zai ce na ce shi ne halifa na a cikin ku.
Barawo mai tare hanya shi ne halifa.
Na ba shi ɗariƙa na, kuma na ba shi muƙaddamanci a yanzu. Ku je ku ba shi labari. Sauran suka ce wai ya Shehu, ya Shehu, wani je ba shi labari a cikin su ne ce wala ko kun watsa ni zan tsaya, ni sai na gaya mishi saƙon Shehu Tijjani, wala ko kun watsa wala sai na gaya mishi. Shike nan kuwa suka je hanya, suna tsakin daji, ya musu wani daren mikiya, ya turo daga zaman kan dutse, ya turo, sauran suka fashe. Ɗayan ya tsaya, wala ciki ko me za ka yi mun, wala sai na gaya maka saƙon shehi na Shehu Tijjani da lamu. Ko me za ka yi mun, ko za ka kashe ni sai na gaya maka. Da ji haka sai jikin shi ya sanyi, ya ji an faɗi sunan Shehu Tijjani da lamu. Sai ya zubar da makaman, ya ce me ya ce maka? Ce ya ce in gaya maka kai ne halifan shi yanzu. Kai ya baka ɗariƙa nashi na kanshi, kuma ya baka muƙaddamanci, kuma ya ce ka wuce mu je garinmu, kai za ka ba mu sallah da limanci da ɗariƙa.
Barawo.
Kawai sai jana sai ci ɓara ya zo ne ci Allah ya faɗi ƙasa asume. Farfaɗo wanda yi na farfaɗo wanda kawai gaba ɗaya ƙur'ani tana kan shi, Buhari, Muslim suna kan shi, Izziya, Risala, Askari, Mutasa suna kan shi, al'irabi, hisabi, Fannonin nan duk suna kan shi.
Wato ai kun ji maganan ko? Eh. Wato wani, wato ina jin garin su ne shehun su ya mutu. To da shehun su ya mutu, she wato suka ce to bari a je wurin Sheikh Ahmad Tijani ya ba da sabon shugaban tafiya. To shine da suka tafi, akwai wani barawo garin su. Mun gane ko? Armed robber. Yana tare mutane, yana kowa ya san shi dan ta'adda ne. She ce ku koma ku ce shine halifa na. Barawo. To barawon kuma ana zuwa yana ta ba da tsoro. She wani cikin almajiran Shehu Tijani, wani mujahidi, ya ce ko me za ka min na faɗi. Ce Shehu Tijani ya ce kai ne halifa. Ce to shi kenan. Ai kun ji abin da faɗi. Shi kenan ko cikin sallah ne washe ya ce Allah Allah, she faɗi. Da ya faɗi kan ya tashi, Qur'ani na kan shi, Bukhari na kan shi, Muslim na kan shi, hisab mas yana kan shi, ko irabi na kan shi, Izziya, mu'askar duka yana kan shi. Lafiya don Shehu Tijani ya nuna shama barawo ne. Wanga shi ake son ku ɗauki wanga addinin ga ku je da shi gaban Allah. Wallahi kun ga wanga tijaniyan kenan. Wani kaga wanga maganan ga yanzu haka wani ya ce maganan ga hankali bai ɗauka. Ko yanzu haka wani ya ce kaga maganan ga karya ne. Wani ya ce kaga maganan ga maganan ba daidai ba ne. To ina son ka gane ka fahimci tijaniyan kenan. In ka karyata mutumin ga ko in ka mai kaga mutumin ga in ka mai dariya ba shi kai mai dariya ba, Shehu Tijani kai mai dariya. In ka karyata abin da ya faɗi ba shi ka karyata ba, Sheikh Ahmad Tijani ka karyata. Ina son ku gane ba rigirigi yake ya kawo wanga addinin ba, Sheikh Ahmad Tijani ka wanga addinin. In wanga abin bai muku ba to wanga shi ake ce ma Tijaniya, ku ja jiki ku kama aqidatu Ahlus sunna wal jamaa.
Allahu Akbar.
Don kai da kanka ka san wanga wasanni ne. Kuma kun ga wanga maganganun ga Sheikh Ibrahim Inyas ya gaya musu, ya ce wa alaikum bi kitman. Ya ce duk labaran da nake gaya muku game da Ahmad Tijani, Sheikh Ahmad Tijani alkitman, ku ɓoye, ka ku faɗi kowa ya ji, shan kuna tsakanin ku junanku. Eh, haka ya ce musu. Shi sa rigirigi, ai shi rigirigi lokacin da shi ma yake magana ba wai ya saba Sheikh Tijani ba ne. Lokacin da yake faɗi wannan magana, ɗan darika ke gaban shi. An ce mai zai faɗi, ya faɗi mai ɗan darika. Shi wani ya ga magana na da daɗi, bari ya sa Facebook live mu ma mu ji. Don Allah, wallahi maganan ga ba maganan wasa ba ne. To wanga shine addinin su da suke ganin za je kiyama da shi. Akwai wanda ya faɗi kuma mai ban tsoro, gobe wurin tafsiri na faɗi. Yace in ka auri mata fudu ka rabu da su, ‘yan aljanna ne. Duk dan Tijaniya, duk dan darikan Tijaniya, duk dan darikan Tijaniya, wanda ya shiga Tijaniya, wanda ya zo aka yi karɓi Tijaniya, to mun shi baban shi ‘yan gidan aljanna ne, ko da ba su Tijaniya. Sannan matan da ya auri fudu ko ya rabu da su, su ma ‘yan gidan aljanna ne. Sannan in ya kuma rabu da fudu ya rabu da su ma, ya auri fudu ya rabu da su, su ma ‘yan aljanna ne. Mun gane ko? Wato ko da kowa bai Tijaniya, shi da ke Tijaniya duk wanda ke alaka da shi dan gidan aljanna ne. Zai shiga gidan aljanna bi ghairi hisabin wala iqab. Yana cikin littafi ne, yana cikin sura ad-durratul kharida, yana cikin Jawahirul ma'ani, yana cikin ifadatul ahmadiyya, wanga duka yana ciki rigirigi. Kara littafan na gaban shi yana buɗe, in ka duba kaga littafin na gaban shi ya ja layi yayi haka, yana gaban shi yana karatu. Wanga shine tijaniyanci. To wai mun shiru mu ƙyale mutane da wanga abu har su mutu kai su je gaban Allah. Don Allah muka yi haka mu yi musu adalci, mu yi adalci ba. Shi sannan roƙo Ubangiji Allah, ba muna musu shakkiyanci ba ne, Allah sa su gane, Allah sa su gane. Akwai wanda wani malamin sunna daga Abuja, akwai wani malamin sunna daga Abuja ya taba don yin zai kare Tijaniya, shi ce ba ko ai ba wani abu ke ciki ba, istighfari ne da la ilaha illallah. Ko To yanzu ga malam rigirgi, yanzu kai ka ce istighfari ne da la ilaha illallah kawai ko? To ga rigirgi ya zo ya ga maka ba istighfari da la ilaha illallah ko ba. Ka gani in baka sani ba kama bakin ka kai shiru. Kame kamen da zaka yi nan bai duba, kaga kame kamen da kake yin nan Allah na kallon ka. Kai kanka ka san abin da kake faɗi wai istighfari da la ilaha illallah, kai malam ka san karya kake yi. Yanzu mu kake yaudara ko Allah kake yaudara? Kuma kana faɗin na Allah na kallon ka, mala'iku na gefe suna zanawa. Kana yaudarar mutane. In kana sauwake al'amarin nan kamar kana ba mutane dama su shiga su yi kenan. Ittaqillah ya shaykh. Malam ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ga su sunan su da kansu suna faɗi. Kai kana cewa wai istighfari ne da la ilaha illallah. To don Allah ka manta da suka ce salatul fati na daidai da Qur'ani sau 6000? Baka karanta ba ne, yana cikin Jawahirul Ma'ani shafi number 96 yana wurin nan. Wannan istighfari da la ilaha kawai ne. Yana cikin Durratul Kharida, ambaton Shehu Tijani ya fi duk wani azkar. Yana cikin Durratul Kharida. La ilaha illallah istighfari kawai kenan. Haba, ya kuke cuce mu, kuna bar aiki muna, kuna bar muna samun wahala cikin aiki. Kuna bar mutane na fahimta kawai mu ne mugaye. Ka zauna kana ta gyare-gyare, me da ka samu ciki? Me da ka samu ciki? Me da ka samu ciki? Baka ci sun yi waƙa suka ce Allah subhanahu Allah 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 Shehu Ibrahim Nyass ya ba Allah rikon sama da kasa da du'a Allah ya kasa. Shehu Tijani, Shehu Ibrahim Nyass ya karɓi abin shi, baka ji ba? Baka ji ba? Da da ku bari wai wani yaro na kuma shi yana kaza, wani na kaza, yana mun je gaban Allah. Don Allah wanga maganganun ga nan kuma shi muka kirkiro. Tun daga kasan Fas, Shehu Tijani ya zana abin shi. Mu karanta a kur muke yi. Karin ka kama batun wazin aurenka kana yi ta yi, mu ma muna wazin aure. In ka kama batun gasul unsayaini, ka kama wani batun kaza ka ita yi ba komi, mu mu hana ka ba. Amma bar mu mu buɗe dariƙan mu karanta da mutane. Haba. Ko wallahi mu duka ba guda ba ne. Wallahi ba mu gaya musu gaskiya, duk wanda yayi imani da aqidan Tijaniya arne ne. Kun fahimci karatun nan? Akwai akidodi na Tijaniya. Daga cikin akidodin Tijaniyan nan, imani da cewa kaga Salatul Fati yana daga cikin sharatin karanta Salatul Fati. In baka yadda wahayi ne na Allah ba, ko ka karanta baka da lada. Salatul Fati in baka yadda maganan Allah ba ne, duk wanda ya karanta Salatul Fati ba da yadda daga Allah ba ne, bai da lada. Salatul Fati magana Allah ne? Ba magana Allah ba ne. Yana daga cikin aqidan Tijaniya. Sheikh Ahmad Tijani ya ce karanta Salatul Fati so guda ba samun lada shi an sauke Qur'ani 6000 times maganan Allah. Wanga aqidan Tijaniya kenan. Imani da wanga kafirci ne. Yana daga cikin aqidan Tijaniya, Salatul Fati yafi Salatul Ibrahimiyya. Imani da wanga kafirci ne. Yana daga cikin aqidan Tijaniya, shehunsu yana da matsayin annabawa daidai 70 ranar tashin alkiyama. Kafirci ne. Duk wanda ya yi imani da wanga arni ne. Da waɗansu kuma abubuwa daban-daban. Wanda ya yi imani da wanga, in yayi sallah ba, in yayi kabara ba bin sallah. Shi yasa da allajnatu da'ima suka tara, shi suka ce inna firqata Tijaniya min ashaddil firaqi kufran wa dalalan wa ibtida'an fi din lima lam ya'zan bihi Allah. Fala tajuzu as-salah khalfa man kana ala tariqatihim. Suka ce duk wanga abubuwan ga, duk dan tijaniyan da yayi imani Salatul Fati ya fi Qur'ani. Duk dan tijaniyan da ke imani ai ma Shehu Tijani wahayi. Duk dan tijaniyan da yayi imani Shehu Tijani ya ga manzo Allah ya kazatan la manamatan. Duk dan darikan da yayi imani Shehu Ibrahim Inyas yana da kun fayakun. Duk dan tijaniyan da yayi imani manzo Allah shi ya cike na Maryam ta haifi Annabi Isa, kafiri ne. Duk dan tijaniyan da yayi imani wahdatul wujud kowa ma Allah ne, kafiri ne. Ba bin wannan mai wannan sallah. Duk dan sunnan da ya ga maka karya yake, ba bin mai shi sallah, ba bin arne sallah, saboda bai da sallah. Lajina suka yi wannan fatawa. Kai kana ji lajnatu da'ima sun yi fatawa, sai akwai Tijaniya a Saudiya ne? Ba Tijaniya Saudiya.
Amma suka ga fatawa, su yi fatawan ne bina'an kan abin da ke cikin littafin. Shi suka ce man kana ala tariqatihim, bi ma'ana duk wanda ya yi imani, in baka yi imani ba, ba da kai ake ba. Ko da kana ciki? Ba ka ciki. Wanga fawo, wai yanzu tafiyan Ahlus sunna ya kai an bar wan, ku bari ku fara sabon tafiya, mu muna kan sofon.
Allahu Akbar.
Duba yanzu aka kun ga wanga maluman sunna diwa ba su faɗi.
Sama wallahi.
Kuma mu muna faɗi na muna ba su haushi. To yanzu in dai ina baka haushi tafiya na bai maka ba, ɗauki hanyan ka, ni ma yi ne ɗauki hanya na. Wanga wallahi yanzu muka fara. Kuma in kuka gayyace mu wazi, ya bi wazin da zan yi kenan. Wallahi kowane uban maudu'i aka bani shi zan yi. Don na hau mimbarin nan duba kai ka ja doki kai ka kai bakin rafi, shan ruwa ganin daman shi ne. In na riga na ce innal hamdalillah magana na ne. In ka ce batun tarbiyyan yara, shan ce wa izkalu luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Kaga shan saya kan shirkan nan kurun yi maganin darika. Ga mutuwa gaban ku kuna daga da mutane kafa. Malai sa ga mutuwa fa. Shekaran jiya fa akwai wanda na sani fa, amanan wani ke wurin shi fa. Amanan wani ke wurin shi. Mai amanan ya ce mai malam amana na. Mai shi rashin lafiya. Yara suka bi shi suna ce to amanan baba, ya ce ba wani yayi maganan banza banza. Ana fama ya ba da amanan fa. Maganan ga bai kai sati biyu sati uku ba fa. Ana fama ya kawo. Yau an tashi ya koma lahira. Ana mai magana kar kawo hakkin wani na wurin ka kawo, ya kiya ya mutu. Wa ya sani cikin limaman mun gawa kuma zai mutu? Ba ku da lokaci, kun ji girma. Daga mai 40, daga mai 50, daga mai 60, mai 70. Ga ku ga Allah, ku gaya da mutane gaskiya saboda kun ji Allah ya tambaye ku. Wallahi na tabbatar abin da nake faɗi ga ba yaudara ciki. Ba yaudara ciki, kuma duk wanda ke saurara ya san ba yaudara ciki. Yanzu don Allah maganan cewa wai Shehu Tijani ya nuna wani ya je ya zama mai shi ya zama halifan Shehu Tijani da ya faɗi ya haddace Qur'anin nan, mu Ahlus sunna muka faɗi ko yan dariƙa da kansu. Shehu rigirigi da faɗi, at-talili at-tagazu shi ya faɗi. Kuma wallahi su yan darikan da kansu sun san shine rikakken dan darikan Tijaniya. Na ga masu yi maulidi ma an gwado shi, yanzu ma na ga yana zuwa ma convoy ake, ana bin shi da convoy. Na gani ce an na bi, ni ina duwa ni yan darika ina bibiyan masu wa'azin nan sosai. Akwai wasu wani wawa waye da amma na ga dan darika ya fara zai baro shan sa kunni na ji, saboda gobe in auna maganar shi nan da Qur'ani da hadisi, ba don komi ba, don ni da ku duka mu gudu mu sira tare. Maganar gaba muna faɗi don mu ci mutuncin wani ba ne, muna faɗi ne don ni da ku duka mu gudu mu sira tare. Saboda Allah kun san ina wanga magana ga na ji wani wa'azi ne ko taimakon sauraron wannan maluman nan Allah subhanahu wataala ya shirya da ni ko baka ba. To don Allah in maluman jiya sun gaya muna gaskiya, ai ni ma mafi adalci ne ni ma in gaya ma yaran da ke gabana gaskiya. Yanda maluman jiya ba su yi kwane-kwane ba suka gaya muna gaskiya, haka ya kamata kuma mu gaya muku gaskiya. Duba malam Adam baban yana wazi fa ba gudu ba ja da baya fa. Sheikh Tawfik ba don mahaifina ban yana wazi ba gudu ba ja da baya. Tunda sun ba mu wanga amanan sun muna adalci, to dole ne mu yi ma irin yara haka adalci. Kai da baka yi yanzu ka zama gwani, ka zama ba kuma she, kai gwani ne, ba mu kiya ba, ba dole ba ne. Wa'azi in akwai masu yi dewa fardu kifaya ne. Idza qama bihi al-ba'd saqata 'anil baqin, ba dole ba ne. Kama bakinka. Amma wai mu faɗi kai zaka zo kai fama, wai zaka bata abin, sai ka zama Abdullahi Bube Busalul. Domin shi ya ki yadda ya bar manzo Allah ya faɗi da mutane gaskiya. Na gamu da wani bawan Allah daga Kotoka shekaran jiya. Na bar da kamanni amma ya gane ni. Ban san shi ba. Ya kama bayan haka ya ce ba Taufik kenan ba, nace ni ne. To ai Anas da Taufik duka guda ne. Yanzu an ce Taufik shan ta abani ba ne. Suku Taufik ake kiran mu, sunan babanmu kenan. Ai kuma haka ake kiran sunan babanninku. Asanti bai kiran sunan ka, shi ta kiran sunan babanka. Yace ba Taufik ba, nace eh Anas Taufik. Taufik mahaifina kenan, ni ne Anas. Yace wazinka da kake yin nan, na gama ka da Allah kaka bari. Wallahi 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 iyali na kusa da ni ta ji.
Wallahi ban san shi ba. Yace Anas yanzu na sauko, ya ce yanzu ga na sauko Turai ina sauraron ka. Yace kaka bari, kuma in yana saurara na ya san ya ga min ga magana. Yace abin da kake faɗi nan ban tambaye shi me ba, ku kun sa abin da nake faɗi ai.
Allahu Akbar.
Yace na hada ka da Allah kaka bari. Addu'an da muke son ku muna ne Allah ya kiyaye mu da zamiya. Wanda zai zo kusa da mu ma zamiya ya kama mu, Allah ya raba tsakanin mu da shi kamar nisan sama da kasa. Irin wanga gwanintan da maluma suka kawo sabon ga, ya Allah ina roƙon ka kasa ni ciki. Ni ban so. Allah na yafe abin da nake so ne ka dawwamar da ni kan wanga kuskure ne Allah ka barin gane gyara. Amma wanga bi gyaruwa saboda dama gyararren abu ne, bai neman gyara. In abu yayi kyau kuma wani kyau za ka mai, kyau za ka mai. Kuma muna wanga wa'azin ba komai muke samu cikin shi zagi. Ko dai inda ce ina samu wani benefit ne, ko benefit ne ke zuwa zagi, shi ma benefit ne, domin zagin na yanzu haka yau zagin da aka min duka zunuban da na yi duka an dora musu. Duk laifin da na yi in ka zage ni sha dora maka. Abin ne sa kai duba Allah ya gagara. Wani ya yi zina, wata ta yi zina, wani ya yi zina, ka ce mazinaciya, shi Allah ce a doki laifin a dora maka. Kai kun san Allah ya gagara ko? Shi yasa ka ce Islamic fundamental human rights. Ko kayi Allah ya ce yayi zina, shi Allah ya ce eh yayi, ban sa ka faɗi ba. Aini yayi mazina ko ban sa ka faɗi ba. Shi yasa ba na ce ku je ku ta yi ba ne. Haka kana ta he ba wanda ya sayar mutuncin ku ya kai Allah. To iyakacin abin da za mu yi ma Allah ne kurum mu bayyana ma mutane gaskiyan wane ne Allah. Mu bayyana da mutane gaskiyan sunna, ko da ba kowa, kowa bai gane ba. Annabawa da suka yi bayanai ba kowa ya gane ba. Annabi Nuhu out of 100% na yance kamar bai samu 2% sosai ba. Manzo Allah ce wani ba annabi ya zo ranar tashi alkiyama mutum guda kurin ke bayan shi, al'ummarsa duka kafirai ne. Eh, Annabi Nuhu wallahi percentage kadan ne. Wani ya ce malam ya kai ka sani, Allah ya faɗi. Ina wa ma amana ma'ahu illa qalil. In Allah ya ce ma abu qalil, qalil ne. Ko dai malam Latif, in Allah ya ce kadan ba kadan ba ne, kadan ne. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ce kadan suka yi imani da shi. Shi dai sa Annabi Nuhu bai zama ba annabi ba, ko bai iya magana ba, ko bai da usulubi. Amma yanzu maluma na fama su tara yan bid'a bayan su, saboda wannan suna daga musu kafa. Kana cikin daga musu kafa, kana cikin daga musu kafa, kana cikin daga musu kafa, baka kai lokacin da zaka yi gyara ba, shi malaika mutu a fi da ranka. Me zaka ce ma Allah? Me zaka ce ma Allah? Ka mutu banza, ka mutu munafiki. Gara ma ka bar wa'azin ka je ka kama kai zaman ka. Ba abin da ke da wahala cikin rayuwar ga ya kai da'awa wallahi. Kuma ba abin da ke da daraja yake da kima cikin sana'a ya kai sana'ar da'awa. Allah ya ce wa man ahsanu qawlan, sai ce me mimman da'a ila Allah. Kisa ina roko wanda zamiyan ya kama su, Allah subhanahu wataala ya shiryar da su baki ɗaya. An san je ka zauna wurin solan, zauna wurin solan ka ta kunna shin ya mutu kaji. Aha. Me ke samun solan ne? Ko dai in rana ya faɗi haka yake yi? Oh, yau akwai, yau an yi ruwa ko? Oh, to ka gani ko Allah ya gagara. Ruwan kenan shebar solan yayi tsanyi. Ta ya kamata ku tara wuta sosai. Ko dai? To Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon bin gaskiya. Allah ya nuna mana karya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Kai da kunna muna. Mana sani kunna. Ku rage nauyin wutan nan.
Baya ya rage shi mu samu mu yi karatu kaɗan mu tashi. In kuma ya kamata mu kara ƙarfin solan ne, shi kuma mu sai sabobin batir mu kara ko? Solan yayi ƙoƙari. Allahu akbar. To Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min az-zalimin. Nastaghfiruka wa natubu ilayk wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma ighfir li 'abdika Shaykh Tawfiq warfa' darajatahu fi ya kunna muna koda muna addu'a. Allahumma ighfir li 'abdika Shaykh Tawfiq وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق. اللهم اغفر لعبدك الشيخ آدم بابا. اللهم اغفر لعبدك الشيخ عبد الصمد. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل محمد وعلى آل اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على آل إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.